Gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Raɗɗa ya bayyana cewar 'yan bindigar da jami'an tsaro suka hana sakat a jihar na ci gaba da farautarsa domin kawo masa hari. Sai dai hakan ba zai sa ya ɗaga ƙafa a ƙoƙarinsa na kakkaɓe su daga jihar domin tabbatar da zaman lafiya ba. Gwamnan ya ce bayanan sirri kan harkokin tsaro sun tabbatar da haka, amma ko da sunan wasa babu abin da zai razana shi wajen ganin ya kauda kai daga alkawarin da ya yi wa Katsinawa na samar musu da zaman lafiya. Raɗa ya bayyana cewar nasarar da ake samu a kan 'yan ta'addan shine ke musu zafi, saboda haka jami'an tsaron za su ci gaba da aikinsu wajen ganin an samu cikakken zaman lafiya a jihar. Gwamnan ya kuma bayyana matuƙar damuwa akan yadda ake safarar abinci daga Najeriya zuwa ƙasashen ƙetare, abin da ke haifar da tsadarsa a yanzu haka. Ya bayyana hakan ne yayin gudanar da wani taron gaggawa na majalisar tsaro wanda aka gayyaci sauran jigajigan jihar domin tattauna wasu daga cikin matsalolin da suka addabe ta, ciki har da matsalar tsaro da kuma tsadar kayan masarufi. Rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja ta kama wani mutum da ake zargi da safarar ƙananan yara kimanin 12 a cikin mota zuwa jihar Ogun. Cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar, ta ce ta kama mutumin ne a ranar Juma'a da rana a lokacin da yake safarar ƙananan yaran 12 da suka haɗar da mata takwas da maza huɗu a cikin wata mota akan hanyarsa ta zuwa wani wuri a jihar Ogun da ke kudancin ƙasar nan. Sanarwar ta ce binciken farko ya nuna cewa ƙananan yaran 'yan tsakanin shekara 5 zuwa 16 dukkaninsu 'yan asalin ƙaramar hukumar Akongare na jihar Nasarawa. 'Yan sanda sun zargi wani fasto mai suna Simon Kado da wani mutum guda da hannunsu a safarar yaran zuwa jihar ta Ogun. Rundunar 'yan sandan Abuja ta ce tana tuntuɓar takwararta ta jihar Nasarawa domin shirya yadda za a mayar da yaran ga hannun iyayensu. Sakamakon zaɓe a Pakistan na ci gaba da fitowa bayan kujerun 'yan majalisun dokoki 266 da aka gudanar a ranar Alhamis. Kuma zaɓen ƙasar ta ce har yanzu tana dakon sakamakon kujerun majalisu 12. Sakamakon da hukumar ta bayyana ya nuna cewa 'yan takarar Independent da ke samun goyon bayan tsohon Firaministan Imran Khan sun samu kujeru 91, yayin da jam'iyyar PML ta Firaminista Nawaz Sharif ta samu ƙuri'u 71. Sai kuma jam'iyyar PPP da ta samu kujeru 52 da sauran ƙananan jam'iyyu da suka samu kujeru 36. Jam'iyyar PTI ta tsohon firaministan ƙasar Imran Khan ta fitar da wata sanarwa da taimakon fasahar ƙirƙirar basira, inda a cikin aka ga Minista Khan na jawabi duk da yana tsare a gidan yari. A cikin sanarwar, Mr. Khan ya taya magoya bayansa murnar lashe zaɓen da aka gudanar.